Matsaloli da ke faruwa na yankin kudancin Najeriya da ya kai ga mutanen Biafra ana ta ɗauki ba daɗin kashe-kashe, kone-kone, 'yan sandanmu ana ta kashe su, jami'an tsaronmu dama ba yawa ne da su ba, kuma ana ta rage musu yawa, kuma babu wani yunkuri da gwamnati ke yi a zahirin abin da muke gani. Kuma babban abin da ya fi ban mamaki cikin wannan lamari abu biyu ne, kuma ya kamata mutane su gane, kuma gwamnati ya kamata ta gane tun kafin lokacin da za ta koma gefe ta ciza yatsan ta yi da ta sani, dan ranar da ya sani da na sani yana nan zuwa. To tun kuna kai, ba sai ran da ka koma ka sauka ba sannan ka zo kai ta surutu kana cewa da an yi kaza, da an yi kaza, kamar yadda gwamnatin baya suka yi ta yi yanzu. Sai ga gwamna ne ko kuma shugaban kasa ne ko mataimakin shugaban kasa, sai ka je na cewa da kaza aka yi kai lokacin naka, me yasa baka yi kazan ba? To ba ma son irin wannan ya ta maimaituwa. Al'amura na Najeriya al'amura ne wanda dole sai ka yi nazari, ka yi a hankali. Abin da ya fi ban mamaki abu ɗaya ne, biyu kai. Na farko, maganga abin da ke faruwa a yankin kudancin nan, ko ka san cewa ba wani shugaba daga cikin shugaba wannan ɓangaren da ya fito ya Allah wadai da abin da suke, sai mutum ɗaya, shine Rochas Okorocha, ko shine ya fito ya yi maganan cewa shi abin da ya sa shi ma da ba ya fito ya yi maganan Allah wadai ba ne, kawai yana so ya defending ɗin kansa ne da kuma sauran 'yan uwansa, ƙila ma ya wakilce su ne. Ya ce abin da ya sa ba za su tsawatar ma wa'innan mutanen da kashe-kashen da suke da kona dukiyoyi da suke ta yi ba, musamman dukiyoyin arewa, saboda wai suna tsoron kar su faɗa wai su juyo kansu su zo su far musu da iyalansu. Haka ya faɗa ko ba haka ya faɗa ba? Shi yasa ba za su iya magana ba, da aka su ci gaba da abin da suke yi. Amma na san idan da su ake kashewa ba za su yi shiru ba, ko za su yi shiru? Idan da su ɗin ba wai su da ke kashewan ba, idan da 'yan arewa ne ke kisansu, ke kona musu dukiyoyi, musamman misali a arewacin Najeriya ta da rikici, ba ma fata kar Allah ya kawo wannan rikicin, wasu su je su ta kona ma inyamurai shaguna, su ta kashewa, za su yi shiru cewa suna tsoron ka a fama iyalansu? Ba za su yi shiru ba, za su yi maganan cewa don me za a kashe 'yan uwansu. Amma yanzu wannan maganan da shi wannan yayi ba magana ne da yake da hujja ba, saboda ba magana ne da hankali zai kama ba. Kuna da mutanen nan, kuma ku ne wakilansu, ku ne shugabannin nan, sannan ku ce kuna tsoron yi musu magana, to me kuke nufi? Shikenan su ci gaba da yin abin da suka ga dama kan dukiyoyin al'umma, kan rayukan mutanen da suke kashewa ba ji ba gani, kuma kuna kallo, kuma a matsayin ku na ana Najeriya ɗaya. So wannan abu ya kamata a duba ta. Bai kamata gwamnati ta yi shiru kan a ce wai su suna tsoron kar a far musu. Idan kun ce kar a far muku, to mu ma muna da shugabannin, kuma rai bai fi rai ba ai. Irin wa'innan abubuwan da ke faruwa kamata a riƙa noticing nasu, a riƙa dubawa. Saboda haka abubuwan nan da ke faruwa, idan har kuna goyon bayan su ne a raba ƙasan nan, to ba haka ya kamata abu ba. Shi wanda aka kashe, aka tara motan shi aka yanka, aka tara motan shi aka kona, aka tara kayan kasuwanci aka kona, bai da haƙƙin raba ƙasa. Shi ma ɗin zaluntansa ake, shi ma mafita yake nema, dan mafitan ne ma ya kai shi yankin ku, yana nema abin da zai ci ya rayu, saboda gwamnati ba ta yi mashi komai ba. Ba shi ne ke da haƙƙin raba ƙasa ba. Kashe shi kuma ba shi ne zai sa gwamnati raba ƙasa ba. Tun da kun san kuna so a raba, wannan saƙo ne zuwa ga shugabannin yankin Inyamurai. Kuma shi wannan Rochas na sani yana ji, kuma sun sani, tunda yana bibiyan Hausawa. Tunda kuna ganin cewa haka ne suna so a raba ƙasan nan, ba sai an yi wannan uwaka ubanka ba. Ku ne jagororin, sai ku zo House of Assembly ku gabatar da kudurinku cewa ku kun gaji, ga abin da mutanen ku ke so, a raba ƙasan nan. Shikenan, ba sai an yaƙi ba, shikenan sai a sa hannu a zo a tsaya a yi abin da ya kamata a raba ƙasar, a ba su yankinsu, tunda sun ce ba sa ƙaunan mu, ba sa ƙaunan su zauna da mu, kuma al'adan ba ɗaya ba, addinin ba ɗaya ba, komai namu ba ɗaya ba, kuma hasali ba mu ke amfana da su, suke amfana da mu, kuma suka ce ba sa son zama da mu. To a raba ƙasar nan a ba su. Gwamnati kuna ji, a raba ƙasar nan a ba su.
Kashe-kashen da zubar da jinin yayi yawa, cin mutuncin yayi yawa. Ku raba ƙasar nan ku ba su, a sauka lafiya, a sauka lafiya, a raba ƙasar nan a ba su. Tunda sun ce a ba su yankinsu, ku ba su, ba dole. Kuma ga abin da shugabanninsu suka faɗa, sun ce ba za su iya hana su ba. Ku raba ƙasan ku ba su, a karata can. Abin mamaki, yanzu wanda ke wannan ya goya ma shugabansu baya, ya sa har aka yi belin su ya ba ƙasan nan, yana nan fa a House of Assembly, yana nan daram dandam, ba abin da kuma za a iya mushi. Kuma har zuwa yake gidan TV ya zauna ya kare ra'ayin nasu. Da irin wannan cin mutuncin, me kuke jira? Dattawan Arewa sun ba da shawarar cewa tunda haka ne a ba su yankinsu, ko ba haka suka faɗa ba? Muna bayan su. Haka aka faɗa, kuma muna bayan su. Tunda abin haka ne, a raba su ko a zauna lafiya. Amma ina gaya muku, in har aka ci gaba da samun ɗan Arewa yana mulki, ba za su daina abin da suke yi ba. In kaga sun yi shiru, to ɗan yankinsu ya hau, za a ci gaba da harkoki. Idan kaga sun ci gaba da tada hayaniya, to ɗan Arewa ya hau, kuma ba za su fasa ba in dai ɗan Arewa na ci gaba da mulki a Najeriya. Za ka in ba wannan abin aka yi ba, to ba zai yi ba. Wannan shine shawararmu. Kuma idan kun lura, wayannan mutane suna abubuwa, suna da uwa a gindin murhu. Tunda yanzu goge maganan da aka yi na shugaban ƙasa ya tabbatar maka da me ke tafiya a cikin harkar. Tunda mutumin nan, shugaban ƙasa ya yi rubutu, sannan ku goge rubutun saboda wai ku ba da dalili cewa ya saba ma dokarku da tsarinku. Shi kuma wancan ya yi rubutu ya ce a kashe, ba ku goge rubutunsa ba. Ko ba haka aka yi ba? Cewa duk sojan da ya je yankinsu ba zai dawo da rai ba, a kashe, kuka bar rubutun, bai saba ma dokar ku ba. Shi kuma shugaban kasa ya ce zai koya masu yaran da za su fahimta, suka fi fahimta da shi. To shi kenan, shi kuma ya saba ma doka. Wannan ba daura gindi ne ba ne ga ta'addanci? Kar ku manta, Indiya fa tana nan tana ta faman rigima da wannan cuta. Sun haifar da matsaloli wanda duk wanda ya bi karatun da muka yi a zuba, sun ji bayanan da muka yi. To wannan saƙon muke aikawa. Ya kamata gwamnati ta daina ɗaukan wannan lamari da wasa. Zubar da rai da kashe rayuka da ake ta yi haka babu gaira babu dalili ba fa zai sa ƙasar nan ta zauna lafiya ba, ba zai sa ƙasar nan ya zauna lafiya ba. Idan kuma kuna musu kawaici ne dan kara, to su ko ba za su iya muku wannan karan ba, kashe ku za su yi. Yanzu ga shi an kashe hamsakin ɗan siyasa Ahmad Gulak, ba abin da ya faru. Kuma har yau cikin shugabannin Ibo ba wanda ya fito ya Allah wadai. Ko akwai? Ban dai sani ba ko akwai wanda ya fito. Ba wanda ya fito ya Allah wadai cikin su. Haka ran Ahmad Gulak ya tafi a banza, sai karerai da ake ta yi wa an ji an kama wanda suka kashe su. Me yasa ba a kawo mana su sun mana bayani ba? Sai aka ce wai an ji an hukunta su, ba wanda aka hukunta cikin su, ba mu sani ba. Kawai kun zo kun mana roman baka ne. An kashe ran shi ya tafi a banza. Idan kuka ci gaba da musu kara da kawaici, kamar yadda ran Ahmad Gulak ya tafi a banza ba ɗaukan mataki, kuma haka naku zai biyo baya. Dan suna nan suna farautan ku. Dan shi ma aida suna cikin shugabancin. Abin mamaki, wannan fa Ahmad Gulak ɗin fa yana daga cikin mai ba da shawara a harkan siyasa na shugaban da yake yankin su. Kenan ma yana tare da shugabansu wanda yake yankin su. Amma ba su ga wannan kusancin da alaƙa ba, suka sa makami suka kashe shi. To mu je zuwa. In kuna ganin cewa kara da waye, wannan abin da 'yan Arewa suke yi da sunan kawaici, wannan ba kawaici ba ne, shashanci ne. Shashanci ake kiran shi, da wauta da dolanci shine muke yi. Amma ba wani maganar cewa ana kawaici. Nan suke zuwa Arewa su zo, duk wanda ya zo, duk wanda kaga ya gudu ya tafi kudu, wahala ba wai daɗi ta kai shi ba, ko dai ya yi laifi ya gudu, ko kuma Allah ya kaddara zaman shi a can. Amma wala duk ɗan kuɗin da ya gudu ya zo Arewa, la daɗi ya kawo shi, daɗin zama ne ya kawo shi. Sannan in sun zo ba sa son koma, nan suke zuwa su cika ma'aikatunmu da guraren ayyukanmu da sauransu da makarantunmu, su zo su yi basa da su ɓoye, su yi indijin da komai, su dinga shiga ga yayanmu nan suna yawo a titi. Ba wanda ya musu inkari, ba wanda ya ce dan me. Wai an ce wai kawaici ne a zauna lafiya, kana nan kana shirme, dolanci ya rufe ka, kana cewa kawaici ne. Ko Annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa ba a ciza mumuni sau biyu a rami da. Amma sai ku ce wai kawaici. Ni ban san da aka sa wannan kawaicin ba, ni ba dai addinin Musulunci ba, a dai wawanci dai cikin littafan wawaye na aka samu wannan kawaicin.
Amma ba dai a cikin littafan addinin Musulunci ba, don ba inda aka tsara wannan cewa irin wannan ta'asar da ake yi, kawaici kawaici, a ce kawaici ne. Ka je karanta tarihi, ba haka Annabi ya rayu. To yau dai gashi dan Najeriya, jinin da ya fi sauƙi na zubarwa shine in kana so ka kashe mutum, ka tafi firi ka samu dan arewa ka kashe. Ba abin da zai faru, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru da kai. Ka samu dan arewa ka kashe. Su kuma ga nasu nan cikin yankinmu nan, ko ina ka gansu. Akwai yankunan da yanzu haka a Kano an ce yankunan Inyamurai ne suke harkokinsu da kasuwancin, ba su wanda ya tilasta su. Mu ce kar ka zo ku zauna ma yankin ba, amma kamar yadda mutanen ku suke zaune lafiya, ku bi mutanen mu su zauna lafiya. Mu addinin bai aminta mana ba. Abin da ya sa wannan abin muke iya control nashi, mutanen ba za su iya koran Inyamurai a yankin ba, ko wani bai rabe ko kaza, saboda addinin bai yarda dan wani ya maka wani abu ka huce akan wani ba. Shikenan kawai, addinin mu haka ya tsara. In ba haka ba da kashin ku ya bushe. Shine magana. Amma addini bai yarda ai haka ba. Amma kar ya zamanto kawaici ya zama wawanci. Ni ban san da aka samu wannan shi ta haka Sardauna suka rayu ba, haka suka rayu ba. Haka shugabannin da suke donkin donkom sun zauna sun yi shiru, ba abin da ya dame su, sai da a ce za a ɗau mataki, za a ɗau mataki. Haka za a ta tafiya har mulki ya kare ba ku ɗauki matakin da ya kamata. Surutu kawai za ku ta yi a social media. Allah ya kyauta, Allah ya shirya da mu, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, Allah ya ankarar da shugabannu, ya shirya mana da su, ya amintar da mu a cikin wannan ƙasa, ya zauna da ƙasar lafiya. Duk mai nufin mu da sharri, Allah ka mayar da sharrin kansa. Allah, duk wanda yake so ƙasar nan ta gina ta tafi cikin aminci, Allah ka taimake shi kowa ya shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.